Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka. A wannan lokaci ‘yan uwa, za mu iya cewa gaskiya ta bayyana a inda Dr. Idris Dutsen Tanshi ya gasgata maganganun da Abul Fatai Sani Attijani ya sha faɗi. Idan ba a manta ba, a baya Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya sha faɗi cewa duk ƙungiyoyin da ake samu wa'anda suke yaƙe-yaƙen nan da sunan musulunci, da sunan da'awa, suna kashe al'umma, ba za kamar irin su Boko Haram, ba za ka taɓa ji an sami irin wannan a cikin sufaye 'yan ɗariƙa ba. Ana samun su ne a cikin Wahabiyawa, Salafawa, 'yan Izala, wanda har ta kai ga da yawa Wahabiyawa, 'yan Izala suna inkarin wannan, suna maiwa da sai dai Abul Fatai Sani Attijani raddi. To alhamdulillah, yanzu Dr. Idris Dutsen Tanshi ya gasgata wannan maganar tasa. In Allah yadda, ku biyo mu a wannan tasha, za mu kawo muku yacca Dr. Idris Dutsen Tanshi shi ma yake kwatanta irin wa'annan maganganun, yake faɗe cewa ba a samun irin wa'annan mutanen masu jihadi suna da sunan musulunci sai a cikin Wahabiyawa, 'yan Salafawa, 'yan Izala. Insha Allah ya faɗi wannan ne a cikin wani karatu da ya yi sama da shekara 20 da ya wuce. Yanzu kuma aka binciko karatun, a karatun da yake yi wa masu yin 'yan ɗariƙa masu yin maulidi raddi, har yake wasu maganganu wanda suke kama da na irin shugaban Boko Haram. In Allah yadda, ku biyo mu a wannan tasha mai albarka don jin yacce ta kasance. A yi sauraro da kallo lafiya.
Za a yi a kange ko su mana barazana mu daina? Anya wallahi ni ina sa ran zan ɗauki bindiga, ina sa ran a raina zan ɗauki bindiga in je ƙasashen da ake gwagwarmaya a yi da ni. Dan wani wawan ɗan bidi'a, wawa matsoraci, ni dai hana ni fita. Dubi wa'azin da aka yi gidan su Bala Baba Karami jiya, mutane sun kai biyar suka bugo mun telefon. Ta yi ma wasu ma yan bidi'a ne, ban san su ba. "Malam, kar ka yadda ka je gurin, an yi shiri za a yi makirci, za a kashe ka." To an kashe ni hanyar da'awa faɗuwa ne? In an kashe ni wajen gwagwarma da yan bidi'a, kana jin laifi ne? To in ni yanzu ya kai ma akwai barazanar dan bidi'an da zai hana ni fita, to ba zan iya zuwa jihadi ba kenan. Me kuke ce mutanen da suke sa bom a jikinsu, ya san zai mutu ba makawa, ya je shiga ƙungiyar kafurai ya mutu, in ya so ya bar gwagwarmaya da yan baya? Su ba su son ransu, ba su son ƴaƴansu, ba su son matan. To me bambancin mu da su? In dai waɗannan hayaniyan ƴan iskan ƴan bid'an za su iya mana barazana kar mu je guri mu kasa zuwa, to yanzu ba za mu yi jihadi ba. Kuma yau duk wanda suke jihadi a duniya ahlus sunna ne, ba sufi, ba dan shi'an da yake jihadi. Suwa suka karɓi mutanen Amerika a Iraki? Ba yin shi'a ba ne? Suwa suka karɓe su a Afghanistan? Kai, Bush, shugaban munafukai, shugaban yan bid'an duniya, ya tabbatar yake yan salafiya masu dangane kan zuwa ga manzon Allah da sahabbai su suke jihadi. In ka je Algeria su ne, in ka je Masar da su ake gwagwarmaya, in ka je Saudiya da su ake gwagwarmaya, in ka je Afghanistan su ake gwagwarmaya, in ka je Chechnya da su ake gwagwarmaya, in ka je India, duk ba su baye ko kadai. Su addinin su ka ɗauki carbi ne tuta tuta, bakin ka yana motsi kamar mahaukaci, addinin su kenan. Amma su ɗauki makami ba sa iyawa. To waɗannan da su ba mu tsoro? Wallahi ban taɓa kwana da tsoron ɗan bidi'an, ɗan ɗariƙa ko ɗan shi'a ba. Duk lokacin da nake tafi ina cikin shiri ne, ya taɓa ni mu mutu. Wallahi abin da nake shirye kenan. Na ga na riga na shirya, ba wani kamu kamu ne ya zama ni kadai nake a mota da kun taɓa gani da wani? Wallahi in ka gani da wani sai dai ce rage min hanya ko kai ni wuri guda. Amma daga nan dan ɗauki wani ya taya wani, ai jazma ni kadai nake tafiya nake da ni kadai. Kuma wallahi ban taɓa shakkan komai ba. Na san adadin da aka ɗiba min na kwanaki, in ya zo ba don wuce su ba. In kuma bai zo ba, wallahi ba ɗan bidi'an da ya isa ya jawo shi cewan gobe ne ya zo yau, wallahi bai isa ba. Ko ya isa? Ha! Wa ma kana li nafsin in tamuta illa bi iznillah kitaban muajjala. Ba mu yadda da wannan ayan ba ne? Wallahi in mun yadda da kar mu yadda wani shashashen ɗan bidi'a ya ba mu tsoro. Matsorata ne su. Wallahi jiya suka ce in naje za a tashi hankali. To sai yasa na bar mota na a gida, saboda na je da tashin hankalin ne. Na tafi cikin shiri na tsaf, don ni ban so a mame ni in mutu ban mutu da wanda ya zo kashe ni ba. Wallahi ina tsoron haka, na fi son mu mutu da wanda ya zo kashe ni. Sai dai in kwanan ka ya riga ya kare ba da sani ba, to wannan shikenan. Sai na je da shiri na tsaf.
Kuma ɗalibanmu sun je da shiri tsaf, da Allah za sun taɓa mu jiya, da sun ga abin da ture buzu naɗi. Sannan kuma da sun yi gigin hana mu wa'azi jiya, wallahi summa wallahi in sun yi maulidin nan yau, kar Allah nuna mu gobe, inda sun hana mu wa'azi jiya. Amma Allah da iko sai suka yi shiru suka bar mu. Wallahi da sun hana mu yau, anguwan nan ba su yi ba, sai dai anguwan ta kama wuta. To amma tunda sun bar mu mun yi, ba sun bar mu mun yi ba, ku bar su. Amma sai dai akwai matakan da za mu ɗauka. Na farko da akwai lasifika, mun yi wayarin da mu sa kaset, saboda dama su burin su su yi zagi, su yi sharri, ya zo kunnen mu, ya zo kan matan mu, ya zo kan makwabcin su, ce sun more. To za mu sa kaset ɗin karatun Qur'ani mu kuma a fesin ɗin su. Sai dai wa'azi mu muka ce ko kar yayi, ko ya je dai maulidi muka ce kar yayi. Amma in ya zo jikin gidanmu a inda muka mallaka, ya ce zai misali a ƙofar gidan nan, ƙofar gidan nan, ya ce zai jama'a za su tsaya gaban masallacin mu su yi wannan walakanci, mu ba mu jure shi ba. Sai dai in mun mutu kun kashe mu, kuna tattaki akan gawan mu, to wannan kan za ku yi wa'azi ku tafi lafiya, za ku yi maulidi. Amma wallahi ko da gigin wasa wani ya ce ai nan gidan mutumin su ne, wani zo su yi maulidi, su zo su yi mana, ai nasu ne, ba suna gadara da shi ba. Don Allah, don Allah su zo su yi. Ga wurin gashi nan, yana kallon gidana, yana kallon, zo su yi, su zo su yi, don Allah su zo. Muna haɗa su da Allah su zo. Don me suke tafiya nesa nesa? Ai ga mutumin gidansu na, su zo na mana su yi. Ai ga shi, shi ma yana zuwa wajen maulidin kuma nasu ne, suna alfahari da shi, su zo su kafa. Su zo mana. Don me suke zuwa wayan makafi, suke tafiya wajen gidan oho? Su zo nan ga nasu ɗaya su yi. Su zo, su zo mana. Ha, in su jarumai ne, yan halal ne, su zo. Wallahi su zo, su zo ga wurin, su zo su yi, su zo su kaba jikin masallacin namu su yi, su zo, su zo mana. Amma dan da suke zuwa wayan makafi, ai makafi ai yayi nesa. In suka kunna su fika su muka kunna namu ba zai iso mana ba. Amma in a nan suka kunna fa, zai kai har kan matan mu, mu ma zai kai mana. Filin da za su tsaya ma a filin masallacin mu za su tsaya. Ko ba ka su zo, bismillah, su zo. Ga wuri, ga wuri, ga fili, ga mai doki, muna jiran su, su zo, su zo wallahi. Yawa. Ba za mu tsaya muna zaune a mana sakiyan da ba ruwa ba. Bayan an ji mana mu kai ƙara, ana cike ciken takardun banza, ba za a cika da mu ba. A sai dai mu ji a wajen Two Fighters. Ko ka san Two Fighters ko? To sai dai haka. Sun ji mana, mun ji musu. Sun kashe, mun kashe. Sun nakasa, mun nakasa. To daga nan kuma a je cike ciken takardu, a kira shehi wani, a kira malami wani, a zo a yi sulhu. Kun ga gwamnati take tana kallon masu tada fitina anguwa anguwa da sunan maulidi. Sun ji an yi a Sokoto, ba su ce komai ba. An yi a Jos, ba su ce komai ba. An yi a Niger, ba su ce komai ba. Suna barin suna yawon neman tsokana. Ba ruwan hukuma, ba ruwanta, ba ruwanta. Su je anguwa anguwa su zagi masu karantar da sunna, su musu kazafi, su musu sharri. Gwamnati ta ja baki ta yi shiru, ba ruwanta da saninta. SSS ne ake so, CID ne ake, ba sa zuwa wurin wannan zo, ba suna ji abin da suke faɗa ba. Ba sa, me yasa suke bi anguwa anguwa? Neman faɗa, neman tsokana. Oh, sai mu zauna, muna zaune, wasu 'yan bidi'a su zo su kawo mana hari, su kashe na kashewa, su nagarta nagartarwa, su kashe da'awa, muna zaune. Sannan mu je mu kai ƙara wajen hukuma. To ba za mu kai ba, sai dai a kama mu a two fighters. Wannan shine strategy mu. Yawwa, ba mu kaiwa ƙara. Yawwa, a babu. Yawwa, babu. Saboda nan na ce abubuwan da 'yan bidi'a suke ba da me suke mu ba su akai ba. Yawwa, duk da suka zo nan za su same mu daidai. Kamar yadda na ce muku ku shirya, ni na shirye nake wallahi, ba na boyewa, nace ni ba shirye nake wallahi, ni a shirye nake. In kaga ka kashe ni farar ɗaya, to mamaya na kai. Ka san mamaya? Ban san da kai ba. Yawwa, ka zo min unexpectedly. To wannan kuma Allah ba yadda bai iya ba, amma in dai na san da zuwanka, ba za ka mamaye ni ba. Yan fashi ma suke mallakan makamai, ko yan fashi ba su mallakan makamai, suna kashe mutane akan hanyar, hukuma ta ba su. Shine kai mai addini ka zauna haka kawai. Kai mai addini, kai wawa ne wallahi, kai wawa ne, baka san me kake yi ba, kuma addinin ka ba na gaskiya ba ne.
Wallahi kai addini ka ba da gaskiya ba ne. In dai dan fashi zai mallaki makami, ya shiga gida gida, ya kwaci dukiya, ya je hanya, ya kashe mutane da makami, gwamnati ta sani, yan sanda sun sani, a ce musu ma ga sunan suna fashi, ba za su iya zuwa wurin ba. Ta ya kamata duk abin da ka mallaka na duniya ne, kai ma ka je ka sayi makami. Duk abin da ka mallaka, duk abin da ka mallaka, in baka na za ka ci, za ka saka, za ka hau. Duk abin da kake ba riban rayuwan ba ne, in ba rayuwan fa akai wanzu da karantar wanda nake, riban menene? Rayuwa. Riban me? Lafiya. In ba lafiya, kuna jin zan zuwa kan wani mumbari? Ba zai ba. To dan me? Gari ya waye, ka shirya kai da Allah ka shirya. Kana da makiya ciki da waje. Manzo Allah ya ce makiya za su muku taron dangi kamar yadda mayunwata suke taron dangi ma abinci, kowa ya ci nasa, su ci kuma su watse. To me da kai? Qur'ani frankly, categorically ya ce wa iddu lahum mastata'tum min quwwa, ku musu tattalin makami, ku musu tattali. Baka da wannan ayan ba ne? Ko kana jin a tsoron kar a fasara ne saboda ana tsoron SS ko CID, ana tsoron su ne yasa ba za a fasara ba? Allah ne ba da Qur'ani ya ce ku yi musu tanadin makami. Ba za ka yi tanadi ba? Sai tanadi. In kana da damar mallakan bomb, mallake shi. In kana iya mallakan nuclear, ka mallaka. Idan bindiga libarbar mai aron mai aman harsashi, ka mallaki. Kalashin mallaki. G3 mallaki. Missiles mallaki. Duk wani ƙarya an hana mallakan makamai, 'yan fashi na suke samu. Ka je Enugu, akwai kasuwan makamai, ko baka sani ba ne? Ka je Enugu, kai Plateau State, ni na san kasuwan makamai inda take ci. A Plateau State na san kasuwan makamai inda take ci sati sati. To sai kana jin ni na sani, jami'an tsaro ba sani ba ne? To a je a kama su mana, hana a ce ina waye permitting ɗinku? Allah kar mu tsaya yaudare mu. Kana da makiya bila adadin. Yan bidi'an maulidi makiyanka ne, yan bidi'an shi'a makiyanka ne, yan bidi'an kafirai tsantsa makiyanka ne. Da wara ka je kana zaune a zo kawai a mamaye ka? Wallahi ba za ka taɓa karantar da sunna ba sai ka samu makiya ciki da waje. Wani ma yana tare da kai makiyinka ne, ya zo ne don ya rusa ka. To sai ya kuma haka kowa ya tanadi, ba wani abu ya tanadi kawai. In an zo samu a same ka a daidai, kai iya ƙoƙarinka. In ka mutu, ka yi mutuwar shahada. In ka ci nasara, ka zama ƙasa tana hannunku. Yawwa, ƙasa tana hannunku. Amma sakaci irin na shekarun baya yanzu an wuce wannan, an wuce wannan, an wuce wannan, an wuce wannan, an wuce wannan. Yawwa, mutane ba sa tsoron Allah, su ko suke jin tsoro ba Allah ba. Yanzu duk mutane da ake kashewa ba su ci ba, ba su sha ba, ba su san ma me suka yi ba. Inda ana tsoron Allah za a kashe su? Mutane sun samu mutane da sunan maulidi a Nijar ai kashe-kashe, mun ji an faɗa rediyo. A Sokoto da sunan bid'a ranar Ashura suka zagi sahabbai. Wannan ma da sunan wa'azi suka yi ƙoƙarin zagin sahabbai, aka yi ba ta kashi. Bai zama.